Malam, to duk wani abu mummuna idan ka ga ya fuskanto ka, na tabbata ka san a baɗini ba mummuna ba ne, kai ka san gyararre ne. To ya tsare ni a dahar limusi daga duk mummunan abu ko cutarwa na zamani. Wa innani ala sunanil hadi. To wai da ya tsare ka, a ina ya ɗaura ka, ko ina ka kasance? Sai ce ala sunanil hadi, akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe akan soyayyar Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Kaga an raba ni da komai, an cire mini kowa, an bar ni cikin hanyar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sai ya ce to in kana kan sunan alhadin nan, allazillahu la yukhzi. To magana ya kare a nan, sai duka ya gaya mana me na faɗi a baya. Idan kana kan gwadabe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ɗan fara da soyayyar manzon Allah, to ka sani alƙawari ne. Allahu la yukhzi man kana ala hadha hal. Allah wanda ke wannan halin. Shi yasa ranar alkiyama ma Allah ya kira ta da sunan da Allah da yawmul la yukhzillahu nabiyya wallazina amanu. Ranar Allah ba zai ai ba ma sai an gaya maka ba. To sirrin faɗin dun a gaya maka wanda suke tare da shi ma su ma ba za su kunyata ba. Sai Shehu ya gaya maka yanzu anan, wanda ke kan hanyarsa wallahi Allah ba zai kunyatar da shi ba. To ƙurewan kunyatuwa shine ranar alkiyama. To baka kunyata a duniya ba, ranar alkiyama ba za ka kunyata ba. To ƙurewar abin da zai hana haka shine Allah ya azurta ka da Annabi Muhammad. Duk abin da Allah ya baka, wallahi in babu manzan Allah ne, imani da Allah, sai ka kunyata, dan wuta ne ma, dan wuta ne. Amma duk abin da ka rasa, idan ka samu manzan Allah sallam ne, imani da Allah, ba za ka kunyata ba. Tun duniya ba za ka kunyata ba, ballantana kuma a je lahira. Wannan ya tuna mini ɗazun ba da daɗewa ba, sai ga wani, to ana ce an ramma ya manyanta cikin wani yanayi mara kyau. Sai wani daga cikin yan uwa kanin mu haka sai ya ce, "Wannan ba malam wane ba ne?" Sai na ce, "Ai ka san baya Tijjaniya, ba abin mamaki ba ne." Na tabbata mafi akasari waɗanda suke waɗannan, Allah baya kunyata su haka. Allah bai tozarta bayan su, wallahi wallahi, alkawari ne, wallahi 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 Allah bai tozarta bayan su. In dai annabin aka riƙe, billahi azimu Allah bai tozarta bayan mutum. Idan ko aka bar shi, na tabbata an shiga cikin wani labi kenan tun a raye, ballantana kuma mutuwa. Ai munafukar da suka yi zamani da Annabi ba su gansa ba ne, sun gansa kuma sun bisa. Amma me yasa? Sabida akwai dan wani abu na ƙiyayya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qalilu widadil abdi fi kasafa'u. Ko mun kankanta, idan Allah ya ɗarsa masa, na tabbata ba zai je wuta ba, na tabbata. Kuma ko mun ɗan kankanta, idan Allah ya manna masa aljanna ba, na tabbata ba kai ko manzon Allah ya yafe, Allah bai yafe ba. Ya faru da yawa kuma. Shi yasa ba arziki kamar Allah ya manna ka da manzon Allah. Babu tsiya a duniya kamar Allah ya sanya maka wani gani gani akan Annabi Muhammad. Allah ya gama da kai. Daman idan Allah ya kika ya gama da kai, sai ya haɗa ka faɗa da manzon Allah. Sai ka fara ganin a ta ya zai kai kaza. Ai daga lokacin da ka fara auna wani martaba na Annabi, na rantse da Allah ka gane Allah ya fushi da kai. Iza a'arada Allahu anil abdi ashgalahu bima la ya'nihi, in ji Hassan al-Basri ko Imamu Junaidu, afwan. Wannan akwai hadari. To shine Shehu ke faɗi a cikin nan, alazillahu la yukhzi, wanda ke kan wannan gwadabe Allah ba zai kunyatar da shi ba. Baiti na ƙarshe da zan fassara akan makalla, afuwan, wanda ya ce yahuzu muhibbal Mustafa ma yarumuhu la tarabbas raiba a daharin lazil kanzi. Shehu radiyallahu ta'ala da ya gama duka sai ya ce yahuzu muhibbal Mustafa ma yarumuhu. To lale marhaban yan uwa masoya manzon Allah, mi farin ciki mai murna. Shehu radiyallahu ta'ala da duk.